Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Alhaji Sama'ila, na san tun da dai aka dawo jihar Zamfara dai cikin dai harkar ilimi haki. Har Allah ya kaddare ka ajiye aiki. Wai daga wani mataki ne sha'anin ilimin Zamfara al'amuran suka fara ja da baya? A iya naka sani.
To, alhamdulillah. To, a iya nawa sani, yin Zamfara.
Ok, daga ƙirƙirar Zamfara.
Eh, domin can farko muna tunanin cewa Kebbi ce matsalar mu. Sun tauye mu. Aka zo aka yi Kebbi State, mafi yawancin 'yan Kebbi ma ba sa buƙatar ta. So we felt our problem is over. Then ana yin Kebbi, sai aka ga matsalar Old Sokoto State bata tahi ba.
A harkar ilimi.
A harkar ilimi da kowace ma. So Zamfara become, aka ci gaba da agitating for Zamfara. Yana yiwa Sokotawa ne an matsalar. To muna neman a raba mu da Sokotawa. Cikin nihin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Abacha ya Zamfara. Sokoton nan da muke ganin backward, domin a lokacinmu ko institutions ɗin ka je, maybe ka ce Usman Dan Fodio ko College of Education Sokoto, za ka iske waɗanda suka yi dominating wurin, za ka iske ko dai 'yan Kebbi ne ko 'yan Zamfara ne.
Ko 'yan Zamfara. Okay.
So da aka carving ɗinmu out of Sokoto State, sai ga Sokoto ta ci gaba da ci gaba, amma Zamfara kullum baya take.
To me matsala?
To, alhamdulillah, ka fara
Na san kun dawo da irin su Ahmad Zabarma, irin su Birnin Tsaba, irin su Muhammad Aliyu Anka, duk kun tsallako.
ka yi Ƙwarai, duk tare da su muka yi aiki.
So
wato matsalar da ke gare mu, matsalar ba ta kwamiti ba ce, domin tun daga Jebi an yi kwamiti. But unfortunately, inda matsalar ta fara tasowa, ita movement for the creation of Zamfara was fairly dominated by contractors.
'Yan kwangila.
'Yan kwangila.
Subhanallah.
And therefore, an yi Zamfara ba tare da a serious blueprint ba. In ka dibi, kamin a yi Katsina, ba ma age mates ɗinmu ba, kamin a yi jihar Katsina, kamin a yi jihar Kebbi, ka manta da Gombe ko Nasarawa, ko Katsina da Kebbi ba tsarar Gusau ba ne. Amma yau duk waɗannan jihohi ba tsarar Zamfara ba ne, don sun yi ƙarhinmu.
Because lokacin Mamuda yana gwamna, ba wai ghost workers ba, har ghost school an yi, da feeding strategies da komai duk an fitar.
Babu sun exist amma.
Eh, da salary ɗinsu da komai, kuma ghost school ya da exist. Shi yasa in my Department of Quality Assurance Services, as a director, kafin zuwa na Allah bai san adadin yawan makarantun nan ba.
To what are we doing?
Thank you, thank you very much. That is to tell you irin yadda aka bar ilimi, aka mashi riƙon sakainar kashi ga waccan tsohon gwamnati ta shehi. Domin inda ya yi half of abin da Mamuda ya yi, Mamuda Aliyu Shinkafi, da zuwan wannan gwamnati ta Matawalle, aza zai yi. Amma ka je Tsafe yanzu ka gani. Akwai wata makaranta da ake ce ma Raka.
Na san ai kowa ya san makarantar
To ka je ka ga buildings ɗin da Mahmud Aliyu Shinkafi ya suna nan sun zama eroded, sai dai a ruguje su.
Ba su ma gyaruwa.
Ba su gyaruwa. Duk wanda ya ce maka zai gyara su, to ya sa ɗan shi cikin wurin. As I'm talking to you, His Excellency ya riga ya ba da ita, har ana mata bill of quantity. Comprehensive reconstruction and rehabilitation za a mata. Domin wayannan buildings ɗin an bar su over the years da bad weather da ruwan sama da komai sun yi eroding ɗinsu, sun yi reacting da kan wanda ke cikin bulo-bulo sun ruguje. I don't know ko doctor ya samu lokaci ya shiga wurin.
Ko shekaran jiya ina makaranta.
Thank you very much. So kuma cikin hostel ɗin na shiga, na samu ba ko fulo, sai dai ƙasa.
Hostel na
Eh, duk na ɗauki hotunan, na tura ma ya ce ya gani. Na tura mashi ya gani. Unfortunately, ka san abin da ya biyo baya, ina cikin zagayen nan sai ga corona ta zo. So we had to suspend everything we are doing. But nevertheless, that 194 da aka ba abin Abin is not true.
Abdulaziz.
Because as of yanzu da ke maka magana, muna da authentic 197 schools.
Authentic yanzu.
Authentic.
Ga database ta ministry.
Ga Database. Because we have able to identify individual principals of every school from the four zonal offices. So right now, Minister of Education is now managing 197 secondary schools, both junior and senior, including day schools and boarding schools cikin jihar Zamfara.
Kafin zuwan mu, wallahi, nobody knows it. Kafin zuwan mu, nobody knows it. Cikin su ne ake da makaranta kamar bakwai ko takwas wanda ta hannun science and Technical education.
technical education.
So all in all, hankali game da su, za mu ce kusan muna da kamar 206 ko 200 and or thereabout.
Yes.
Or thereabout, because I don't know exactly makarantu nawa da aka ɗebe masu daga cikin Ministry of Education. So wannan kenan. I agree with him. The best principal contest shi ya ƙara lalata harkar ilimi a cikin jihar Zamfara. Ina university ina jin wannan labarin cewa duk principal ɗin da aka yi cin NECO wurin shi ko WAEC, musamman ma NECO dai, Za a kai shi Makka, za a ba shi kujerar Makka.
za a kai shi Makka.
So all manners of corrupt practices irin were the thing da ke faruwa a lokacin. Shi yasa when I assumed the leadership of that ministry, one of the things I insisted, yara, nobody should ever write ko A ko balantana B a matsayin wai an rubuta musu answers to any questions da jarabawa. Domin me? Zai daƙile yaron ne. Sannan kuma it is a continuous national embarrassment. Malami ya rubuta kuma yaro ya faɗi.
It means
So it means malami ne ya faɗi. It means malami ne ya faɗi, ba yaron ba.
Ƙwarai.
I don't know whether you understand the implication.
Very clear, very clear.
So in order not to keep on embarrassing the education sector, I gave that express order that babu wani yaro da za a sake rubuta ma jarabawa. Kuma idan an yi, wallahi sai dai gwamnati ya samo ma wani principal wani aiki daban, but not under me. Wannan yana da nasaba da irin kuɗin da na ga mai girma gwamna ya ta warewa ana bayarwa.
Ana bayarwa ga
Zuwa na ya kashe kusan 1 billion and 50 million naira for just examination kawai. 1 billion and 50 million naira.
Kaza. Gwamnati ta kasa kaza. Gwamnati ba a yi kaza ba. So yanzu dai kun ji shinhiɗar da an kai. Shin ku yanzu me stake ɗinku ga matsalar ilimin?
Rashin samar da blueprint. Duk an ka ce an yi setting ko kuma an samu an yi creating na jiha, jihar nan ba a tsaya tun tashin farko ba. Don gaskiya tun tashin farko ba a samar da, ba a kafa Zamfara bisa wani tubali wanda an mai ɗaurewa kuma ingantacce ba. Aka zo da aka ƙirƙiro jihar Zamfara, aka yi abin da aka yi, da aka shiga gwamnatin siyasa sai aka ta zuwa da barkata. Muke mu samar da abin nan jadawali, shi wannan blueprint ɗin wanda ɓangaren ilimi ga abin da muke so mu yi achieving, maybe mu yi na 25 years ko 30 years. Amma ba a yi ba. Sai aka zo kawai kauri da kai kawai aka ci gaba. Saboda kai idan ka zo a matsayinka na shugaba tare da lieutenant ɗinka, yaran da suka baka, ba lalle ba ne ku iya samu bakin zaren na abubuwa. Amma idan aka haɗu collectively, to za ka ga ideas ɗin kowa ya zo da nashi, sai a haɗu mutanen da aka amince ma kuma ƙwararru wanda suka san, sai a shirya abin da duk wanda ya zo zai hau bisa wannan tsari. Amma ba a yi ba. Aka zo kuma, sorry to tell Honorable Commissioner cewa duk yadda muke kalla, sun yi iya ƙoƙarin su ga yadda bayanin shi ya zo ga halin yanzu, amma har yanzu akwai issue na siyasa a harkar ilimi. Kuma da zaran ba a cire issue na siyasa a harkar ilimi, babu radda ilimi zai ci gaba. Saboda wurin harkar yanzu ko ɗaukan malamai, wallahi sai an sa siyasa. Ba da abin nan mukamai na principals akwai siyasa. Yaushe za ka ɗauki wanda bai cancanta ba ka ba shi shugabanci na makaranta, kuma kana zato a samar da result? Kaga ba zai yi ba, yana da wahala. Ɗaukan malamai wanda bai da takardun shaidar malanta ta NCE, kuma ko da yana da takardun, shin wani grade abin nan ke gare shi? Ya cancanci, yana da ƙwarewa ta a bashi ya karantar da ɗalibai? Ba a dubi wannan ba. Amma za ka ga mutum secondary certificate ke gare shi, an ba shi malami saboda siyasa. Shi a hanya mafi sauƙi a ɗauke ka malami. Mutane na nan LEA waɗanda suke harkar karantarwa primary. Wallahi in ka je kashi 80 cikin 100 sai za ka isko duk ba su cancanta su zama malamai ba. So issue idan ka duba shi yasa kaga koyaushe Zamfara baya muke ga harkar ilimi. Yanzu idan aka ce shi mai girma kwamishina ya faɗa yadda ya faɗa, haka ya kamata ya zama, ya zama cewa ai zalunci ne tun yara suna level na primary ko secondary an koya musu cuta. An zo an rubuta musu jaraba. Shi idan je jami'a zai ga kamar ana wasa aljanu, domin ba zai gane abin da ake karantar da shi ba. Allah, to ai ko da aka zo WAEC da NECO da ya rubuta, rubuta masa aka yi ga allo da ya zo. Ni ina jami'a, ina FUTMinna.
Akwai yaron da ɗan Sokoto irin wannan abin ya saba da shi. Aka zo ko da ya zo jami'a ya ga an ware mu tsarin ma da ita FUT Minna take muna, idan aka zo wannan layi, idan yan ni chemical engineering ne, to sai a kawo maybe Ɗan civil wanda course abinda za ka rubuta ba ku da alaka.
ɗan civil.
Zai ga sai ga kamar ana wasa aljanu, sai ce, "Ah, to wai tsarin ba iri ɗaya ba ne."
Lokacin da muka taɓa Zoom interaction da shi, ya hito ya muna bayanan abubuwan da yake yi, kuma an hito da matsaloli, especially aka yi focusing kan wannan report ɗin da
wanda nake so mu shiga ciki ne saboda ai ga
Professor Tukur Adamu suka yi. Kamar yadda na taɓa faɗa maka, shi kwamishina nan take ya kira ɗaya da biyu daga cikin mutanen da suka yi maganganun, ya ce za a kira su a zauna. And kuma na yi tunanin in aka zauna ɗin nan, insha Allah za a samu wasu shawarwari da za su kawo ci gaba, kuma ina tunanin an same su. So mun ga ƙoƙarin shi a wannan ɓangare. Matsalar ilimi tana da yawa. An yi ɗan yi shinhiɗoɗi a kai, kuma kamar shi Honorable Haidara ya yi magana akan yawan jarabawa da ake rubuta ma, da shi kwamishina, jarabawa da ake rubuta ma ɗalibai. Ni ga ganina tana ɗaya daga cikin major matsaloli, amma ba ita ɗaya ce matsala ba, ba ita ce ma babban matsala ba. Babban matsala, ɗaya daga cikin manyan matsalolin gare ni shine kamar yadda aka ce siyasa da ta shigo cikin ilimi tana affecting posting na malamai. Kamar yadda ya magana yanzu, a makarantar Janyau yana da malami 119 a rijista, guda kawai ya isko. Idan ka je kila makarantar Keta, za ka isko kila malami uku gare su. In ka je irin wani ƙauye a Bungudu, kila malami biyu ne. An kwashe su gaba ɗaya saboda suna da wani ko sun ba da kuɗi.
Duk an zubo su
ko duk an zubo su gari. Ka gane?
Ko local government headquarter.
Yawwa, local government headquarter. Su waɗancan su na ƙauye, su da ba su da galihu, ai na nuhin ɗalibai kenan, su kaga su a baya ko da yaushe. Shi yasa har ma ko da yaushe zaka ga idan mutum daga ƙauye aka ga yana making giant strides a ilmance, za ka ga ana mamaki, ɗan ƙauye kaza ne. Saboda ba an riga an samu zuciya cewa a ƙauyukan nan babu makarantu masu quality, ba a tunanin Yawwa, an yi su for the sake of ka a ce babu makaranta.
Kawai dai ana yin su ne for the sake of
Yawwa, so matsala ta ɗaya kenan. Matsala ta biyu shine kamar yadda aka yi magana, rubuta jarabawa. Ai ya kai ga rubutun jarabawa ba ma ta WAEC ɗaya ba da NECO. Promotion exams, duk da dai yanzu na san an kashe promotion. Ban san dalilin da yasa aka kashe shi ba, a siyasa ce?
Shin promotion ko demotion aka kashe?
Promotion da demotion. Okay, an kashe demotion, an kashe demotion.
Ana promotion, demotion dai aka kashe.
So an kashe demotion.
To na ji commissioner ya ce ya dawo da shi, ban san how
Okay, to kaga wanga ci gaba ne.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.